Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tunda sun ce suna riko da iyaye da kakanni, bari a tuna musu kakan kakannin. Kaga kenan ba dai sun ce za su yi rikon al'adar iyaye da kakanni ba. To idan za ka riƙe al'adar kakanka na 10 ko na 20, bari a ɗauko maka kakanka na 100. Da wancan kakan na 100 da wannan na 10, wanne fi? Shine Allah ya ɗauko musu maganan daga tushe don ya nuna cewa ƙarya suke yi. Allah ya ce wa iz qala Ibrahimu li abihi, ai mutanen Makka ba su da kaka da suke alfahari da shi kamar Annabi Ibrahim. Kuma duk inda Balarabe yake tun kafin zuwan manzon Allah, wallahi ya san waye Annabi Ibrahim. Sai Allah ya ce ga labarin kakan naku shine Annabi Ibrahim. Ba kun ce kuna riko da al'adan kakanni ba, bari a ɗauko kakan da ya fi kowa daɗewa, wanda zamanin Annabi Nuhu kaɗai ya sha gabansa. Idan aka ce daga Annabi Nuhu sai Annabi Ibrahim, ta duk wani kaka da kake magana ai ba sai a daina magana shi. Saboda Annabi Ibrahim shine wanda ake kiransa kaka na biyu daga kan Annabi Nuhu alaihi salam, saboda shi ya samar da kusan rabin al'umma bayan halakar mutanen Annabi Nuhu alaihi salam. Ya zamanto Allah ya fitar da annabawa, banu Isra'ila, Larabawa, duk a ƙarƙashin Annabi Ibrahim suka zo. To sai Allah ya ɗauko mana labarinsa. Wa idh qala Ibrahimu li abihi, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce wa babansa wa qaumihi da jama'ansa, innani bara'un, ni mai barranta ne mimma ta'budun, daga abin da kuke bauta. Sai ya ce me?
إلا الذي فطرني فإنه سيهدين.
Illa alladhi fatarani, sai fa wanda ya kirkiro halitta na, wato na yi watsi da gumaka da kuke bauta. Annabi Ibrahim, kaga ya gwada maka Annabi Ibrahim shi kansa ya tarar da baban shi da jama'ansa suna bautan gumaka. Ga abin da Annabi Ibrahim ya gaya wa babansa, na barranta daga abin da kuke bauta, ba zan bauta ma kowa ba illa allazi fatarani, sai wanda ya kirkiro halitta na, fa innahu sayahdin, Allah zai shiryar da ni. To wannan kalma ta shahada, wannan kalma ta shahada ta Annabi Ibrahim, Allah ya mata albarka. Me ya ce a gaba?
وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون.
Wa ja'alaha, Allah ya saka wannan kalmar ta Annabi Ibrahim baƙiyatan, tana wanzuwa. Duk da cewar idan mutum ya rasu, idan aka samu tsawon lokaci, to al'amarinsa yakan ɓace. Amma Annabi Ibrahim da izinin Allah bai ɓatar da labarin wasiyar da ya bar ma 'ya'yansa ba. Saboda ka wannan kalma ta shahada Allah sai ya mata albarka, ya batta a zuriyar Annabi Ibrahim. Shi yasa ya ce fi aqibihi, waɗanda suka biyo bayansa, la'allahu yarji'una, saboda me? Su riƙa komawa ga wannan kalma ta shahada, saboda zuriyar Annabi Ibrahim su san addinin Annabi Ibrahim. Kaga kenan Annabi Ibrahim bai bar duniya ba sai da ya bar wasiya ma 'ya'yansa. Kuma wannan ma Allah ya faɗe shi a cikin suratul Baqara, wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaquba. Annabi Ibrahim ya yi wasiya ga 'ya'yansa, ya yi wasiya ga jikansa, ya bunayya, ya ku ‘ya'yana, ga addinin da na bari, kar ku yadda, kar ku yadda ku bar duniya face kuna musulmai. Wannan ita ce wasiyar Annabi Ibrahim alaihi salam. Wannan wasiyar ce Allah yake gaya mana a nan, ja'alaha kalimatan baqiya fi aqibihi. Allah ya tabbatar da wannan kalma, wannan wasiyar ta zamanto mai tabbata, mai wanzuwa a cikin zuriyar Annabi Ibrahim. Saboda haka duk tsawon shekaru idan ka samu mutum in dai balarabe ne, meye wasiyar Annabi Ibrahim? Wallahi ya sani. Ka duba tsawon tarihi, amma saboda Allah ya tabbatar da albarka ma wasiyar Annabi Ibrahim, ya zamanto Larabawa ba su manta ba. To ya za a yi yanzu Larabawa su ce mun tarar da iyayenmu suna yi, iyayenmu da kakanninmu, ga wasiyar kakanku Annabi Ibrahim? Kaga kenan ana tunatar da su maganar su fa ta warware kanta, domin ga asali wasiyar Annabi Ibrahim alaihi salam, Sannan wasiyar Annabi Ibrahim ga zuriyarsa, sannan ga abin da Larabawan Makka suke cewa mu mun tarar da iyayenmu suna wani a wata al'ada, saboda haka in mun riƙe al'adar nan mu shiryayyu ne. Sai Allah ya ce a'a, wanda in ka dubi jikin Ka'aba gaba ɗayanta ko ina gunki ne. Lokacin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka buɗe cikin Ka'aba zaka ga har zanen Annabi Ibrahim an yi zanen sa yadda ka san Kiristoci kan yi zanen Yesu da sauransu a coci. To haka nan zaka ga zanen Annabi Ibrahim, gashi na Annabi Ibrahim yana dara yana kaza. To kaga sun san da Annabi Ibrahim, sun sani, don hatta ƙahon ragon da aka fanshi Ismail, ƙahon ragon yana cikin Ka'aba har zuwan zamanin manzon Allah. So kaga kenan Allah ya bar abubuwa da dama game da Annabi Ibrahim alaihi salam wanda su Larabawan sun sani. Sai ce saboda haka wancan maganar da suka faɗa ba gaskiya ba ne. Me gaskiyar?
بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين.
Allah ya ce bal, ga amsa cewar ai suna riko da al'adun iyaye da kakanni saboda shari'a ne, wannan ba gaskiya ba ne. Kaga ya warware, ya kawo amsa kuma mun fahimta. Sai Allah ya ce to ga dalili, dalilin bacewar Larabawa, matta'atu ha'ula'i wa aba'ahum, na ba ma waɗannan jin daɗi da su da iyayensu, wannan shine musabbabin halakan, hatta ja'ahumul haqqu, har gaskiya ta zo musu a yanzu, wa rasulun mubin, ga kuma manzo mai bayani. Wato abin da Allah yake cewa, ka duba tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad, annabi guda ne, shine Annabi Ismail dan Annabi Ibrahim alaihi salam. Amma ka dubi tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Isa, annabawa nawa Allah ya fitar ƙarƙashin Annabi Ishaq? Allah kaɗai ya san yawansu. Amma su Larabawa daga kan Annabi Ismail ba a yi musu komi ba, sai Allah ya dinga ba su tsaro, ya ba su abinci, ya ba su kariya. Saboda ka tsawon dubun dubatan shekaru tun daga kan Annabi Ismail ba samu tashin hankali ba. Shi yasa kaji Allah yana cewa li ila fi quraishin ila fihim rihlatash shita'i wa sayf falyabudu rabb hadzal bait allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Allah ya ba su abinci, ya ba su tsaro. Duk duniya babu waɗanda suka samu wannan gata in banda Larabawa. Saboda haka Allah ya ba su tsaro, ya ba su abinci, ba a hallaka su ba. Ka duba tsawon dubun dubatan shekarun nan suna bautan gunkin, Allah bai halaka su ba. Saboda me? Saboda alkawarin Allah zuwan manzon Allah. Shi yasa ya ce hatta ja'ahum alhaqu, har gaskiya ta zo musu, wa rasulun mubin, ga manzo mai bayani. Sai gashi yanzu Allah ya kawo Annabi Muhammad. Shine Allah ya ce abin da ya sa suke bautan gumaka saboda na ƙyale su, na ba su ni'ima, na ba su kariya. To wannan yasa suka ci gaba da kafirci. Kaga ni'ima tana sa mutum ya ƙara butulcewa. Allah ka tsare mu. Sai ya ce
ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون.
Walamma ja'ahum alhaq, lokacin da gaskiyar ta zo musu, qalu, sai suka ce hadha sihirun, wannan sihiri ne, wa inna bihi kafiruna, kuma mu masu kafircewa ne gare shi. Kaga kenan ba su yarda da Annabi Muhammad ba. Kaga nan ma Allah ya kawo korafin su, sannan kuma Allah ya warware, ya nuna rashin gaskiyansu. To haka bai dakata ba, akwai wani korafin kuma. Me suke cewa?
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Kaga wani korafi da suke, wai abin da yasa ba za su musulunta ba, abin da yasa ba za su musulunta ba, laula nuzila hadha alqur'anu, shi wannan qur'anin me yasa ba a saukar da shi ba a lokacin saukarwa, ala rajulin, akan wani babban mutum mai kuɗi, min alƙaryatayn, daga manyan garuruwa biyu ɗin nan, azimin, a saukar da alƙur'ani ga wani mai girma. Ya za a saukar da alƙur'ani ga talaka? Ya za a saukar da alƙur'ani ga wanda ya girma yana maraya?
Ya za a saukar da Alƙur'ani ga wanda yake kiwon dabbobi wa mutanen Makka ana biyansa? Ya za a saukar da Alƙur'ani ga ɗan kasuwa wanda bai da majarin kansa, sai dai je fatauci, in ya dawo a biya shi? Ai kamata yayi idan za a saukar da Alƙur'ani a dubi mai kuɗin Makka ko kuma Ta'ifa. Shi yasa suka ce min alƙaryatayn, garuruwa guda biyu, suna nufin Makka aw Ta'if, dan a lokacin babu garin da za ka samu masu kuɗi kamar Makka sai Ta'ifa, inda a yankin Larabawa ne gaba ɗayanta. To me yasa da Allah zai aiko manzo bai turo shi daga cikin garuruwan nan guda biyu kuma a samu mai kuɗi, a samu mai mulki ba? Da kaji wani ƙorafi. Kuma gaskiya wannan shaidan yakan sa irin wannan tunanin a zukatan mutane, musamman a ce wani ya tashi yana da cikai, wani yaushe kuma ya karatu. Shaidan yana sa wannan. Idan Allah zai tashi aiko annabi, ya ba zai aiko daga manyan mutane ba? To wace amsa Allah ya ba su?
أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
To sai Allah Maɗaukaki ya yi tambaya, ahum yaqsimuna rahmata rabbika? Shin su ne suke rarraba rahamar Allah? Ai manzanci rahama ne, manzanci rahama ne. Yan su ne za su raba rahaman Allah? Tunda Allah yana so ya aiko manzo, su za su raba, su za su ce ma Allah ga wanda za ka turo mana. Kaga Allah yana tambaye su, wato wannan tambayar ma inda suna da hankali za su gane. Sai Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum, ai rayuwarsu gaba ɗaya mu muka karkasa ta hanyar abinci, shi ake nufi da alma'isha. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum, hanyoyin abincinsu mu muka rarraba fil hayatid duniya, a wannan rayuwar ta duniya. Kai ka ɗauka wato kai ne kaga dama ka zama kafinta, ko kuma ka ɗauka kai ne kaga dama ka zama wato ma'aikacin ofis. Ba haka ba ne, wallahi ba haka ba ne. Allah ya ce nahanu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Kuma za ka lura wani zai gama makarantar ma yana da burin ya zama likita, haka zai tun yana firamare wannan burinsa kenan. To kar ka yi mamaki ya samu kansa cikin 'yan dako. Wannan haka Allah ya tsara. Saboda haka wani kuma ya yi burin ya yi kaza, sai Allah ya canza. Wanda ba a yi tsammanin zai zama ba sai ya zama. Allah shi ya raba rayuwa tsakaninmu. Saboda haka za ka ga mutum lalatacce, amma cikin lokaci guda Allah zai shirye shi kuma ya ba shi hanyar shiryar da mutane. Wannan ikon Allah ne. Sai ya ce wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin, mu ne muka ɗaukaka sashi da darajoji sama da sashi. Me yasa? Liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhuriyya, saboda sashi su riki sashi a matsayin masu hidima. Idan aka ce sukhuriyya ana nufin alkhidam, waɗanda suke hidima gare su. In ba don Allah shi ya bambanta rayuwa tsakaninmu ba, babu yadda za a yi ka kira wani ya zo gidanka ya maka shara, amma sai Allah ya ɗaga ka sai ya baka kuɗi wanda shi wancan mai sharan yana buƙata. Sau da ka kai zo da Allah ga wannan guri ka min shara zan biya ka. To kaga yana tunanin akwai abin da nake so. Saboda haka tun da yana da buƙata sai zo sai ka bashi wannan kuɗi, yana ma murna sai maka sharan, kaga kowa ya biya bukatan dan uwansa. To dalilin da yasa Allah bai daidaita mu ba kenan, sai Allah ya fifita sashi akan sashi saboda sashi su riƙa yi wa sashi hidima. Zaka ga wannan Allah ya bashi basira, ya iya kafinta, amma ko da ya iya kafinta ai zaka samu ko ba riwaya ba ne. Saboda haka ko da zai yi gidan kansa ya buga jinkan, dole sai ya nemo riwaya wanda zai zo ya haɗa mai wuta. To idan ya zo wani kuma riwayan ne, saboda haka kaga zai iya ma gidansa wayarin, amma bai sai ya ma gidansa a yi jinka ba ko sai ya nemo kafinta. To yanda muke buƙata ma juna sai duniyar ta yi daɗin zama.
Saboda haka akwai hikima. Allah ya ce wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un, kuma rahamar da take wurin Allah ta fi alkhairi akan wannan da mutane suke tattarawa na duniya. Kaga Allah yana cewa rahamar saukar da manzanci ta fi rahamar dukiya da ake ba ma ɗan adam. Rahamar saukar da manzanci ta fi rahamar mulki da ake ba wa mutane. Shi sa Allah ya ce rahmatu rabbika, ai ana magana ne akan saukar da wahayi. Kaga saukar da wahayi shine rahama. Allah ya ce ya fi alkhairi akan abin da su mutane suke tarawa. Al-Imam al-Baghawi in ka dubi tafsirinsa, haka ma a tafsirin Fakhruddin Razi a tafsirul Kabir, zaka ga bayanin hikimar Allah ta inda ya bambanta sana'o'i a tsakaninmu. Saboda bambanta sana'o'in nan shi ya kawo muke jin daɗin zaman duniya. Kuma in ba dan Allah shi ya bambanta daga zukatanmu ba, dan duk yanda kake son wata sana'a wani baya son ta. Duk yanda ka kai ga son sana'a wani baya son ta. Ai makura shine a ce ka zama shugaban ƙasa ko? To wallahi akwai mutumin da addu'a yake kar Allah ya ba shugabanci har ya bar duniya. Saboda haka abin da kai kake so wani kuma baya so. Saboda haka yasa duniyar ta yi daɗin zama. Wannan dalili yasa duniya ta yi daɗin zama. In ka dubi bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad, yana mujallar na farko shafi na 44. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya sai da ya kawo wannan aya da muka karanta, ya ce in ka dubi wannan aya, ankara alaihim subhanahu takhayyurhum alai. Allah yana cewa mutanen Makka ba ku da ikon ku bani zaɓin wanda zan aiko a matsayin annabi. Wa akhbara anna zalika laysa ilaihim. Allah ya nuna cewa ba su ma da hurumin haka. Bal ila alladhina qasama bainahum, bal ila alladhi qasama bainahum ma'aishahum. Ai wa ya kamata a ce yana da ikon ya aiko shi manzanci? Kaga kenan Allah shi ya rarraba arzikinmu, Allah shi ya raba ajalinmu. Wa kadhalika huwa alladhi yaqsimu fadlahu. Saboda haka Allah nan shi yake rabon falala baina ahli al-fadl ala hasabi ilmihi. Saboda me? Saboda Allah shi ya sani bi mawaqi'il ikhtiyari, ina ne ya kamata a zaɓa, wa man yasluhu lahu mimman la yasluhu, wa ya dace a zaɓe shi ya zama annabi, waye bai dace a zaɓe shi ba. Wa huwa alladhi rafa'a ba'dahum fawqa ba'din darajatin. Saboda haka Allah shi ya ɗaga sashin su akan sashi, ya ba martabobi daban-daban. Don haka Allah ya fi sanin mafi dacewar wanda za a ba shi manzanci wa nubuwa da kuma annabci. To sai Allah ya ba da amsa, ya ce mi?
ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها
Alaiha yadhharun.
ومعارج عليها يظهرون.
Allah madaukake ce walaula an yakuna nasu ummatan wahida. Ai kaji mutanen Makka suna cewa inda za a turo annabi ya ba za a zaɓa daga cikin manyan mutane ba. Kaga tunaninsu shine mai kuɗi shine babban mutum, sarkin gari shine babban mutum. Shi kuma sai Allah ya ce ai duniya, kyautar duniya ba komai ba ne a wurin Allah. Ya ce walaula an yakuna nasu ummatan wahida, in ba dan ana gudun duniya za ta zama al'umma ɗaya ba, laja'alna liman yakfuru birrahmani, da idan ka ce ka kafurce, idan ka ce kai ka zaɓi kafurci da Allah, to sai Allah ya maka kyautan da bai taɓa yi ma ɗan adam ba. Ja'alna li buyutihim suqufan min fidda, Allah sai ya sa gidanka rufin gidan ma ya zama azurfa ne. Wa ma'arija, haka nan matakala wanda ake hawa alaiha yadhharuna, wanda matakalan da ake hawa shine yas'aduna, matakala da ake hawa na gidan shi ma a mai da shi azurfa. Sai ya ce wali buyutihim abwaban.
ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون.
Wali buyutuhum abwaban, kofofin gidan, wasururan, gadaje, kujerun gidan, alaiha yattaki'una, wanda suke hawa suna jingina. Allah ya ce wa zukhrufa. Na'am.
وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين.
Sai ya ce wato sai Allah ya ce idan ba dan ana tsoron mutane za su zama bai ɗaya ba, kuma gaskiya ne, domin yanzu da za mu wayi gari sai a ga kowane kafiri gidansa ya zama na azurfa, gidan gaba ɗaya na azurfa. Bayan Allah ya gama bayani komi a gidan na azurfa, sai Allah ya ce kai ba azurfan kaɗai bai ce wa zukhrufa, da zinari. Duk wani kafiri in ka shiga gidan sai ka ga zinari, azurfa, musulmi kuwa babu. Me zai faru da musulmai? Ridda. Za a yi ta ridda, saboda wani musuluncin bai ƙarfi a zuciyarsa ba. Tun da ya ga kafiri yana kuɗi, musulmi na talaucewa, ya ce kai wannan addinin babu alheri a ciki. To sai Allah ya ce laula an yakuna nasu ummatan wahida. Allah ya ce ya sani wannan zai faru, saboda ka sa wallahi kuna gani Allah shi ya tsare imaninmu. In ba don Allah ne ya tsare imaninmu ba, wallahi mutum bai mutuwa da imani. Saboda haka sai Allah ya ce da ya sani da zai yi haka, da mutane za su zama bai ɗaya, duniya gaba ɗaya za ta kafurce. Amma dan ya nuna maka duniya ba komai ba ne gurinsa, in ba don wancan abin da ake tsoron ba, da duk sa'ilin da mutum ya ce bai yarda da Allah ba, sai Allah ya bashi duniya yanda bai taɓa tsammani ba. Saboda haka za a baka zinari. Sai Allah ya ce abinda za ku lura, wa in kullu zalika lamma mata'ul hayatid duniya. Duk wannan da aka ƙirga da zinari da azurfa da gida mai kyau, wannan jin daɗi ne na rayuwar duniya, duniya ce. Saboda haka dan me zaka hukunta duniya ka ce wai ba wannan ya kamata a ce annabin mai kuɗi ne, mai mulki ne, wannan duk kyautar duniya ce. Sai Allah ya ce wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin. Lahira, lahira a wurin Allah tafi alkhairi akan duk ni'imar duniya, ba kuma masu samun ta sai masu kiyaye Allah. Allah ka samu na cikin su. Me yake nuna maka? Allah yana nuna wa mutanen Makka duniya ba ta da kima a wurinsa. Inda duniyar tana da kima, da bai zaɓo Annabi Muhammad ba, da sai a zaɓo babban mutum ɗin mai kuɗi ko mai mulki. Amma Allah ba wannan yake duba ba, a taqwa. Allah yana duba tsoron Allah ne. Saboda haka zaka gani cikin Alkur'ani a wurare daban-daban inda Allah yake nuna cewar bai damu da duniya ba, duniya ba ta da kima a gurinsa. Misali a suratul mu'minun aya ta 55, a yahsabuna annama numidduhum min malin wa banin. Shin mutane suna tsammani da muke ta ba su, muke ta ƙara musu dukiya da 'ya'ya, nusari'u lahum fil khairati, shin suna ganin gaggawa muke muna ba su alkhairi? Allah ya ce ballahi shi sani ba ne. Saboda ka dan ka samu kuɗi yau, gobe ka samu, kana cimma biyan buƙata, kar ka ɗauka Allah yana son ka. Ba mamaki wato kamu ne na Allah. Allah ka tsare mu. A suratu Ali Imran aya ta 14, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harsi. Sai da Allah ya ƙirga ni'imar duniya gaba ɗaya, da ya gama sai ya ce me? Zalika mata'ul hayati duniya. Duk wannan da aka ƙirga jin daɗin rayuwar duniya ne, amma a wurin Allah fa, wallahu indahu husnul ma'ab, kyakkyawar makoma tana wurin Allah. Kaga Allah yana nuna duniya ba komai ba ne. In ka dawo suratu Ali Imran aya ta 185 ya ce wamal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Rayuwar duniya ba komai bace face rudu. In ka dawo suratu Maryam aya ta 75, qul man kana fi dalalati falyamdud lahu ar-rahmanu madda. Haka ma Allah ya ce ma Annabi Muhammad, Allah ya ce ma Annabi ka gaya musu wanda yake cikin bata, Allah ka ƙara mai dukiya. Ce kamar addu'a ma.
Idan mutum yana cikin bata, Allah ya ƙara mar ni'ima. In ka duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi, wato fal yada'ahu fi tughyani jahlihi. Idan mutum yana cikin bata, Allah ya ƙara mar ni'ima, kaga zai ci gaba da bata, zai ci gaba da bata wa kufuri da kafurci. In ya tashi a lahira azabarsa ta fita kowa. To don haka babu shakka duniya ba ta da kima a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma yanda ba ta da kima a wurin Allah, haka annabi ya bayyana mana, wanda ya samu hadisai masu ɗimbin yawa. Daga cikin waɗannan hadisai, na ɗaya akwai hadisin Abdullahi bin Mas'ud, wanda manzon Allah yake cewa inna Allah azza wa jalla yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu. Allah yana ba da duniya ga wanda yake so da wanda baya so. Ai in ka dubi dukiya zaka ga musulmi na da ita, kafiri ma yana da ita. In ka dubi mulki zaka ga musulmi ya samu, kafiri ya samu. Saboda haka Allah yana ba da duniya ga wanda yake so da wanda bayi so. Sai manzon Allah ya ce wala yu'ti dina illa man ahabba. Amma Allah baya ba da addini sai ga wanda Allah yake so. Kaga ya gwada cewar Allah lahira ya zaba ba duniya ba. Wannan zaka gan shi a silsilatu sahiha hadisin 2714. Na biyu, hadisin Jabir bin Abdullah yake cewa akwai ranar da manzon Allah marra bi suqi wa nasu kanafaihi. Manzon Allah yana tafiya, mutane damansa da hagunsa, ko ina mutane na tare da shi. Ana cikin tafiya, fa marra bi jadiyin asakka mayyitin, sai ga wani ɗan akuya matacce, ramamman ɗan akuya matacce. Fatanawalahu, sai annabi ya ɗauko, fa akhadha bi uznihi, sai annabi ya riƙe kunnan, mushe ne. Fa qala, sai annabi ya ce ayyukum yuhibbu anna hadha lahu bi dirhamin? Wa yake son a bashi wannan ya ba da sule ɗaya kawai? Kaga mushen akuya ne, mushe ne, ba ma yanka shi akai ba. Annabi ya ce wa zai ba da sule a bashi wannan? Ya saba suka ce ah to ma nuhibbu annahu lana bi shay'in. Ya rasulullahi, kai kana cewa mutum ya ba da sule a bashi, ai kyautar sama in ka mana ba masu me na cewa sai mun ba da sule, ma nasna'u bihi, me za mu yi da wannan? Sai manzon Allah ya ce wallahi na rantse da Allah, la duniya, kun ga duniya gaba ɗayanta, ahwanu alallah, Allah ya raina ta, baya son ta, min haza alaikum, fiye da yanda ba ku san ɗan akuyan nan, in ji manzon Allah. Saboda ka duniya gaba ɗayanta babu abin da Allah yake so, gaba ɗayanta babu abin da Allah yake so in ba abin da ya danganci shari'arsa ba. Idan ya danganci shari'ar Allah to an gama, amma duk abin da kake gani a duniyan nan Allah ya tsane shi, in ji manzon Allah. Kuma hadisin nan yana Sahihu Muslim, babu hawanu duniya. Saboda haka yasa al-Imam Muslim ya mishi babi, babi da ke nuna hawanu duniya, rashin kimar duniya alallahi ta'ala, a wurin Allah. Duniya ba ta da kima a wurin Allah. Shine hadisi na 2957. Na uku akwai hadisin Abdullahi bin Abbas, marra Rasulullahi bishatin mayyitin, wata rana manzon Allah ya wuce wata akuya matacciya, qad alqaha ahluha, mutanen masu akuyan suka jefar da ita a juji. Saboda haka suka ɗauko akuyan aka je aka jefar a bola. Faƙala, sai annabi ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse muku da wanda raina ke hannunsa, la duniya ahwanu alallahi min hadhihi ala ahliha. Kun ga masu akuyan nan ba su ƙaunarta, saboda tsabar rashin son akuyan yasa suka jefar da ita a bola. Sai manzo Allah ya ce na rantse da Allah, yanda ba su son wannan mushen akuyan, Allah ya fi tsana duniya akan haka. Allah baya son duniya. Kuma hadisin yana da kyau. Akwai riwaya ta huɗu, riwayar Abdullah bin Umar, ya ce kharaja Rasulullah, akwai ranar da manzon Allah ya fita za ta yaumin min manzilihi, daga gidansa, wa tabi'ahu nasun min ashabihi, sai ga wasu daga cikin sahabban annabi suna bin shi. Fa akhadha fi ba'd turuqil Madina, manzon Allah sai ya kama wata hanya daga cikin hanyoyin garin Madina. To annabi da ya riki wannan hanya, ana cikin tafiya, famarra bi fana'i qaumin, sai ya wuce wato farfajiyar wata jama'a, wa sakhlatun mayyita matruha bi fana'ihim. Annabi da ya zo wucewa sai ya ga Akwai wata akuya, mushen akuya da aka jefar a gefen unguwar wannan Larabawan. Faqama alaiha, sai annabi ya tsaya a gurin. Yanzuru ilaiha, yana ta kallon wannan akuyar, mushen akuyan, sun maltafata ila ashabihi. Kaga a wannan riwayar manzon Allah bai ma ɗauki akuyar ba, saboda haka abin ya faru ba sau ɗaya ba. Sai manzon Allah ya ce, tarawna hadhihi sakhla hanat ala ahliha iz tarahuha? Ya ku sahabbaina, kuna ganin wannan akuyar saboda masu akuyar ba su son ta, shi yasa suka je farko? Sahabbai suka ce na'am, ƙwarai kuwa ya Rasulullah. Sai manzon Allah ya ce, fa wallahi, na rantse muku da Allah, la duniya ahwanu ala Allah, duniya Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya fi ganin rashin kimanta min hadhihi sakhla ala ahliha, fiye da yanda mutanen gidan nan ba su ga kimar wannan akuyan ba, itarhuwa, saboda jefar da ita haka za da suka yi hakan nan. To akwai riwaya da aka samu ta al-Mustawrid bin Shaddadin, shine mutum na shida. An samu riwaya kuma ta Sahal bin Sa'din as-Sa'idi. Kaga wannan ya nuna cewar Allah Tabaraka wa ta'ala bai damu da duniya ba, kamar yadda su kafirai suka ɗauka ai duniya tana da muhimmanci, shi ko Allah bai ɗauke ta muhimmanci ba. Wanda akan haka ne al-Imam al-Qurtubi da yake sharhin hadisin sai ya ce ai in ka dubi hadisin da aka ruwaito daga manzon Allah, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law kanatid dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'uda, da dai kimar duniya a wurin Allah ya kai kimar fuffuken sauro guda ɗaya. A ce kimar duniya a wurin Allah ta kai kiman fuffuken sauro guda ɗaya, sai manzon Allah ya ce ma saƙa kafiran minha sharbata ma'i, da Allah bai bar kafiri ya sha ruwa sau ɗaya ba. Ka duba irin wannan misali, irin wannan misali da manzon Allah ya bayar. Da dai a ce kimar duniya a wurin Allah ya kai na fuffuken sauro guda ɗaya, to da kafiri bai sha ruwa ba. Hadisin kuma yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 5293, yana a Silsilatu Sahiha hadisin 686 da kuma hadisin 943. Saboda haka yasa Allah yake nuna mana ita duniya, kamar da al-Imam al-Qurtubi yake faɗa, ita duniya babu shakka Allah ya halicce ta, amma lam yaj'alha maqsuda li nafsiha. Wannan zaka gani a Al-Mufhim lima Ashkala, yana mujallal na 7 shafin 106. Wato Allah bai yi duniya don duniya ba. Idan aka ce an yi duniya don duniya, saboda haka in ka zo duniya ka sake jiki ka ji daɗi. Allah ya yi duniya ne ja'alaha tariqa. Allah ya saka duniya a matsayin hanya kurum, hanya ce muwassila ila ma huwa al-maqsudu li nafsihi. Wannan duniyar hanya ce, ita za ta kai ka makoman da ita aka yi nufin halittan ka domin ta. Saboda ka in ka duba za ka gane cewar hanyar ce, saboda da ba ka nan aiko sai aka haife ka, da aka haife ka fa kana jinjiri, ba ka iya zama, ka fara zama, daga zama rarrafe, daga rarrafe tafiya, daga tafiya zuwa gudu, har aka kai ka zama matashi, tafiya kake ta yi ko ka tsaya? Ba ka tsaya ba. Ashe duniya gidan tafiya ne. Wannan tafiya da kake, me ake so da kai? Ka yi ma rayuwarka tanadi domin halittan ka ɗin nan akwai inda ka dosa. Wurin da ka dosan nan, a nan ake ɗiban tanadinsa. Saboda haka shi ne kaɗai manufar duniya. Wa annahu lam yaj'alha dara iqamatin wala jaza'in. Allah bai shirya duniya saboda mu zauna ba, kuma Allah bai shirya duniya saboda sakayya ba. Inna ma ja'alaha dara rihila wa bala'in. Duniya gidan tafiya ne kuma gidan bala'i ne. Saboda haka gidan jarabawa ne. Yau ka samu, gobe ka rasa, yau an haihu, gobe an mutu. Wa annahu malakaha fil galibil kafara wal juhal. Don haka babu wanda zai saki jiki da duniya daga kafirai sai jahilai. Allah ka raba mu da waɗannan halaye. Wa hama hal anbiya wal awliya. Saboda haka in ka dubi tarihin duniya zaka ga Allah ya tsare annabawa da waliyai.
Ba sa shagalta game da duniya, ƙoƙarinsu shine ya za a yi su samu lahira. Kuma hadisi na biyu da yake tabbatar maka da wannan cewa duniya ba ta da kima a wurin Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ad-dunya mal'unatun, ita duniya Allah ya tsine mata, mal'unun ma fiha, kuma duk abin da ke duniyar ma Allah ya tsine mishi. Sai manzon Allah ya ƙirga ya ware, illa zikrullah, sai abin da ya shafi zikirin Allah. Zikirin Allah ko shine Alqur'ani, hadisan manzon Allah, ibadar da muke yi, addini gaba ɗayan ta zikirin Allah ne. Sai Allah, Annabi ya ce wa ma walahuma, wa ma walahuma, wa ma walahu, zikirin Allah da abin da ya jibinci zikirin Allah. Sai Annabi ya ce au alimun au muta'allimun, ko dai a samu malami yana ƙoƙarin karanta addini, au muta'allim, ko ɗalibi yana ƙoƙarin koyon addini. To waɗannan su ne kaɗai Allah bai tsine musu ba. Amma duk abin da ke duniya ba baya ga cewar ba shi da kima a wurin Allah, sannan kuma Allah ma ya la'ance shi. To kaga Allah ba zai la'anci abin da ya zamanto yana da kima a wurinsa ba. Wannan Allah ke ba mu misali saboda mai hankali ya gane. Don haka Ibn Qayyim Jawziya a littafin Qasidatun Nuniya ya ce law saratid dunya janaha ba'udatin lam yasqi min har rabb zal kufrani, da dai duniya nauyinta ya kai na fuffuken sauro, da Allah bai shayar da kafiri ruwa sau ɗaya ba. Lakinnaha wallahi ahqaru indahu, ya ce wallahi duniya ƙasƙancinta, wulaƙancinta ya fi na fuffuken sauro. Yace min zal janahil qasiri tayarani. Kaga kenan ƙasƙancin duniya a wurin Allah ya fi na ƙasƙancin sauro. Shi yasa Annabi Muhammad ya ba misali da shi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
آمين.